Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Sirrin Ma'aurata. Shirin da yake kallon ɓangare na ma'aurata, musamman al'amuran da sukan samar da tangarɗa a tsakanin ma'aurata. Sannan shiri ne wanda yake kallon hanyoyin da idan aka bi za a sami wato tabbataccen zaman lafiya, nutsuwa, farin ciki a tsakanin ma'aurata. Malama Fatima Nabulsi Baƙo muke tattaunawa da ita a cikin shirin, wadda aka fi sani da Malama ta Sallah MFR. A wannan rana za ta yi sallama da ku a wannan lokaci kafin ku ji abin da za mu kalla a wannan rana. Malama, barka da zuwa wannan shiri mai albarka.
Barka Malam Abubakar, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To wa alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duba ga cewar wato zamantakewar aure a tsakanin maza da mata take. Idan aka kalli ɓangare na mata, sai mu ɗan waiwaya kuma a kallo ɓangaren mu na maza, musamman waɗanda aka ce su ne adalai.
Taɓa na maza gaskiya.
To,
To, adalai ko je zuwa in adalci dai haka a taka ne ɗore su ɗore haka.
to, to kamar dai misali
Masu girman daraja ba.
tunda a wancan lokaci mun kalli ɓangare na mata, musamman hanyoyin da za su bi ko kuma waɗansu kyawawan ɗabi'u da yake son a samu mace tana da su domin ta ƙara shiga ran mijinta, ta ƙara sace zuciyarsa.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya magana maka taɓa wancan.
To su kuma mazan su ma ba mamaki akwai waɗansu halaye da ya kamata a ce suna da su wanda su ma za su ƙara shiga ran matan, kuma a samu kyakkyawar fahimta, kuma zamantakewar ita ma ta kasance ta yi ƙarko, ta yi danƙo, kuma a samu zuri'a ɗayyiba.
Za gaskiya ne. Gaskiya. Gaskiya ne. Babar su gaskiya ne.
To waɗanne hanyoyi ya kamata a ce ko kuma waɗanne abubuwa ya kamata a ce shi wannan namiji ya kasance yana da su, wanda ko da an gansu ma za ki ga waɗansu waɗannan ɗabi'un ƙila suke iya dubawa sannan su ɗauki kyautar mutum ma su ba shi.
Gaskiya ne.
To waɗanne halaye ne waɗannan?
Gaskiya ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عدد ما أحد به علم وخط به قلمك وأصحاب كتاب اللهم سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى الصحابة أجمعين وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu, sallama ta biyu kenan a wannan gidan TV namu mai farin jini mai albarka, shine Matashiya ko ta matasa. To da wannan lokaci to shi kenan.
Hadda dai hadda dattijai.
To Matashiya ta matasa da dattijan dukkan gaba ɗaya. To da fatan wannan lokaci namu mai albarka muke sallama ne tare musulunci da shiga wannan wuri da bayani da wato Abubakar ya bayani akan yake tambaya akan wancan baya mun taɓa magana mata mata mata, to su kuma mazan fa mun da muke samu kenan mun taɓa.
Na'am.
To su fa mazan kun san mata yanzu a taɓa ƙoƙarin su a ce su ba za ka ce zauna busur busur ba sa kwalliya su cika wannan sai ga dama cika ransu ba babbaka da dama shi ke shi busur busur ko gunsun gunsun da a ce ai suwansa shi ne miji nan ga gizo ga ba wanka ga medi da ya ce ai ni ko ka miki abin ciki ci su wani miji a kai ma akwai naka gargaɗin ko ba haka ba? To wannan shine abin da mu ko to ba za mu yi manta da shi wato namiji farkon bayan adalci, kyautatawa, nutsuwa, tsari, tausayi, kamala, cika alkawari, cika cikin mace da sanya mata abu mai daɗi da Allah ya hore mata.
Haka ne? Eh.
Kamar inda ake yake nan, Allah baya ɗora maka abin da ba za ka iya ba. Wannan abinci guri kayi mai kyau kayi waye, to iya wa'annan aka ce kai ba ruwanta da ɓangaren kawai dai a gyara guri a bata abinci in ta magana a ɗauko kuɗi a bata in mai a sa a kai ta a mota mai mai ina ko kuma a duk inda ka a'a kai ma akwai naka.
To.
Wannan abin da ake so ana so kasance kai ma jamilan da'iman fi aini zawjat, ka zama wato kyakkyawa ko da yaushe a cikin idanuwan matarka.
Ta hanyar tsafta kenan?
Yawwa, wata zayyina kuma ka zama laha, ka zama kayan mai kayi ƙawata gare ta, ya kamata zayyin lak kamar inda ita ba mace take ƙawatuwa a gare ka, kai ma haka ake so. Wannan hujjar haka ake so muna da ita cikakkiya fi Qur'ani Karim fi suratul Baqara, a cikin Alqur'ani mai girma cikin suratul Baqara aya ta 228. Anan Allah madaukakin sarki nuna, zan dan yanki aya kaɗan zan faɗa shine bismillahir rahmanir rahim, wala hunna mithlu allazi alaihinna A harshen aya wala misal ladzi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijal alaihinna darajat, sadaqallahu alazim.
Na'am.
Haka ƙarshen aya ta kama.
Sadaqallahu alazim. Na'am.
Amma da dan yanki iya wala misal ladzi alaihinna bil ma'ruf shine wala misal wala hunna misal ladzi alaihinna. Wala hunna ɗin nan ana nufin su fa mata da aka ɗora musu su yi kwalliya, su ƙawata, su rausaya, su taƙaita, su yi rangwada, su matsa murya, su ƙwalƙwale can, kankara farce, gyaran gashi ne inda shi a sako shi, in ba ɗan gyara shi ya kyau, in yanka ba ci ɗan yi ta yadda ta kama da Allah ba da gashin da shauransu, ba a yi da ta yi ƙari ba.
Na'am.
Kamar da ake so matan nan ta yi, ta girmama ga iyayensa, ta girmama ga 'yan uwansa, ta yi mai duk abin da aka ce ta yi na ƙawata. Ka ce to ita fa misalin abin da yake misali a kan su matan nan, to kuma fa yana kan ku mazaje. Shi da wala hunna musul ladzi alaihinna, misalin abin da yake so akan su matan, su ma ake so, su ma fa suna, su ma yana kanku kuma za kuma ku musu.
Na'am.
Shine me namiji ya zama ya kiyaye kansa, kyalkyalawa, gashin nan a yanke, a yi tsabtacewa, a yi komai komai a gare shi. To shine Alƙur'ani faɗa haka. Sai Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda a gare shi, ya ce Abdullahi dan Abbas da Abdullahi din da Abbas din gaba ɗayan su, Allah ya ƙara masa, ya ce abin da ake nufi da wannan aya wato shine ana so kai ka yi ƙawa, wato wanda atazayyana li imra'ati, ice ni fa, in ji Abdullahi bin Abbas, ina yin kwalliya saboda matata.
Na'am. Na'am.
Kun ji fa mazaje, ba sai daurin aure ba ko biki ba za ka shiga ka ɗauko riga, wata riga in ya ajiye ta ba zai fita ba sai ta yi wata 5 a ajiye. Ita ya miki yaro da kayan takaici mai kulla bakin ciki, wata riga shi ba mai soye soyen doya ba, shi ba mai komai ba, ita yawo ta ce kuma wata riga ta tare ta baya, an magana shi ke zai ɗauko da an motsi ɗauka yin da shi tana tsami za ko kina tsaya gudun sa matarsa bakin ciki tana tare da shi da ta ta kau da kai. To ba irin wannan ba. Ku ji Abdullahi dan Abbas suke su ne yan jarida gaban Annabi. Duk mai so ya koyi da iya ɗauko rahoto da iya bin sa da kalkale shi da fitar da shi daga sa, ya koyi da Abdullahi bin Abbas. Suna cikin waɗanda suke su ba yan gaba gaban ɗauko hadisi, matasan yara wanda suka iya reraye magana ta Annabi su rubuto su ɗauko ta. Abdullahi bin Abbas suna ciki. Sai ya ce to ni ina yin ado ne dan matata.
Na'am.
Kun ga ina a ina yi koyi, ya yi koyi da gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin a koyi ne daga Annabi, domin Annabi shi koya musu yi wannan a tsaftace. To sai ya ce ina yin wannan kwalliya saboda ta kama uhibbu an tuzayyani ali, kamar da ni ma nake ƙauna ta yi min ado a gare ni. Kun ga ashe a nan gaba ɗaya ma'aurata da mace da miji, kwalliya, tsaftacewa, gyara ina kanku gaba ki ɗaya. Kin ga miji gashi nan dai abun koyi a gare mu, domin mu da wani koyi da ya fice gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga ina muke koyi? Da kan sabon Annabi, su suke zuwa da shi suke faɗa mu ko muke gani abin ke ba mu sha'awa. To ya ce shi na yin kwalliya, shi yanzu a faɗa bayan ce da ku ya kwalliya, aka ce ina za ka, ya ce ai nan ku ne a cikin gida. To shine yake faɗa haka. To an samu wata ruwaya a cikin wannan misalin shi ma, a cikin wannan wato asar, a cikin kaman adon da ake faɗa, an samu cikin kunji an ce asar shi hadisi ne wanda ya tsaya kan sahabbai, bai tafi an marfu'in sa ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba.
Na'am.
Kun akwai hadisi, akwai asar, akwai duk gasa hawa hawa, kowane akwai matakan da ake cewa. An tawo da hadisi an ce shi marfu, to marfu ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an daga hadisi zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana. To wannan shi asar din an ce ya tsaya kaman kan wato sahabbai.
Na'am.
Sahabbai ko ba sa faɗin wani abu sai abin ganin su koyi da ma'aiki. Mafi yawa abin da masu ake koyi ne da ma'aiki da maganganun su gaba ɗaya. Ya ga ce an samu daga zaca ta zayyanu wata nazzafu, ice ku yi wato ku yi me, ku yi ado, ku yi tsafta. Ice dan haƙiƙa bani Isra'il lam yakunu, ba su kasance ya fa'alu, ba su kasance suna aikata wannan ba. Ma'ana bani Isra'ila su ko amfani suke da cewa namiji namiji ne, ana so namiji daga har matar shi ƙato kaji daga can ka zo tiririnta, sai a ce shi namiji shine za a samu ƙarfi, wai yawan wanka ko yawan cire gashi, yawan yin wanka yana rage ƙarfin namiji. A su kamar suke ganin su wannan bani Isra'ila na baya kenan, wanda ake samu wasu a yi afuwa su a karkara wasu gurare suka bari ko irin yan damban nan, sai a ce ka dinga wanka da yawa, ƙarfin ka an ji za bige ka a fagen fama, kaka zama kamar mace. To waɗannan sai zama a lokacin nan suna barin ash'asa, suna barin gashin nan duguzunzun, so da wasu jini maza, kuma suna barin tsamin daɗa ba a wanka kan jiki rauni, sai suka zama suna haka. In duk mace ta alfahari ga mijinta ne mai kwarjini, amma kuma a ƙasan zuciyarta ba haka take so ba. To sai so da wannan fa zai to sai ga fazalat, sai mata suka dinga yin zina a lokacin. Saboda me ka zinan nan? Mijinsu bai gyara kansa ba, sai aka samu wancan shigo mai gyaran ne, sai aka samu tun da ba irin shari'a ce ta kamata addinin musulunci ba da sauƙin abin, sai aka samu rauni akan wannan. To shi yasa ake so namiji Ya kasance cewa ya zama yana kiyaye da ɗaukewan, yana ɗaukan wannan, yana yin adon, saboda kada a samu matansu ta shiga cikin irin wannan.
Na'am. Mm.
Ko mace ko wata zina ba, mace ta ga mutum mai kamshi, mai kwalliya, wa iyazu billah, ta ce ta ga burge ta, kun ga an sa ta cikin musiba.
Mm. Mm.
Domin duk mace ta gari ba ta da abin duba da ya fice mijinta, ba ta kuma da abin burgiya da ya fice mijinta.
Mm.
Na'am.
To, malama, kamar yadda kika yi bayani, wato wannan bayanin naki ya ci karo da yanayin zamani da ake ciki, musamman maza masu saka jallabiya in suka dawo ba su da aiki sai saka jallabiya, ko kuma da zarar lokacin da ƙila suke neman auren kullum za a yi wanka, a yi fes-fes, a sa turare.
Na'am. Eh, a gida. Eh, aska da irin mai wannan ba, ko kuma a ci kwalliya na saka shadda na irin kanna, ko yanzu ba iska ko da mai ta ba, shadda na ƙara na kama ai kwalliya a jiki, amma tsawon gashi nan gaba ɗaya kafa nan kamar ta jarirai, dan kwa jika ta yake da daddare ne zai ɗauko ya shafe ta da man kaɗanya, ya sa ta a cikin leda, ya mai da safa.
Eh. To, eh, ranar da za a
Kun gane haka kafa kyau take.
eh,
Ai me wani haka ba sai idan ka samu man kaɗanya ɗin malam ka samu Abubakar ka shafe ta, ka sa a leda cikin kafa ta kyau, to kuma sai an zo kuma abin gayya sai ka ce an samu kuma ba haka ba.
amma kuma iya lokacin da ake nema. Mm. Ƙila in aka ja ana janye zanin.
Sai a zo a dinga to ka gani fi sabilillah ko ai ba dan gidansu ne ba ta tsane shi ba fi sabilillah.
To masu kallon mu, kada ku manta, wato shirin Sirrin Ma'aurata kuke kallo wanda muke tattaunawa da Malama Fatima Nabulsi Bago mai faru, wato Malama ta Sallah. Ha kun ji batu da ake musamman na kyawawan halayen da ya kamata a ce namiji yana da su domin wato ya ƙara sace zuciyar matarsa ta yadda za a samu cikakken wato kwanciyar hankali da zaman lafiya yayin zamantakewar auren su. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama, ga bayanin da kika yi a yanzu. Misali idan muka ce muka kalli kamar yadda kika yi magana, zai dai tun a farko abin da na fara riƙewa, misali zai yi iya gwargwadon iko abin da yake da shi wajen kyautata mata, musamman abin da zai iya bata ko ta ci, kamar yadda kika taɓa ba da misali ko 'yar gurasa ce ko
Na'am. Na'am. Gaskiya da arzikinsa da ta kuma kullum a ba ranar shuwa farko ba dai ko?
a'a, to ko ɗan ƙosai ne.
Ai kosan me ai bai isa ba a ja yar kazan nan ne ta fara farko ado da sai ana ko dan kuɗin biki aka bashi dan rage wani abu ai ya nan faɗe yo ai kifin baka sani wani amma maki wanda na wani dan soya kifi aka na aika aka so guda ɗaya 3,000 da wata ƴan miya a gefe.
Ko kifi to. Eh, eh, to kin ga yafi kazar ma kenan.
A'a, kuɗin kaji kusan biyu ne za a kawo.
To,
Wannan kifin gaskiya to in shi a ce ta mai son kifi ce to ba a ci kusan kifin ba a ce na kushe nan ba mai warin wancan dai so mai tsada mai tsada zai je so mata.
eh, eh, to in ma dai karfasa ce da irin
Ni dai ban goyi babu, wallahi wallahi amarya ci kaza, ina nan akan amarya ci kaza.
To.
Eh, ai gaskiya ne, inda ana mace aka yi, ai sai aka ce manista da min kuma ba ta falasa zawo dan da je ko yana da iko ya je i nemo amarya ta da fi sai ga ta talla amarya ta lashe baki wai kafin ma ba ta kaza, saboda Allah aka sani ko irin wannan ce ta mai lashe daga cikin mayafi, kuma zuwa daga na zai fara samun wata yar ruwa dan fara samun karyewa, amma ka kazan ta da murmuza ta ci ta sha dan lemanta mai sanyi, to kaga ai sa tashi a kiyamul laili.
Mm. Mm. To yanzu idan muka kalli yanayi da ake ciki, musamman yanayin maza da suke a yanzu, duk da kasancewar matan ma akwai masu irin wannan, amma idan muka kalli tun da batu muke akan maza, za ki ga waɗansu a lokacin da suke neman auren ne wato suke irin wannan kyautatawa, misali ihsani ne ko kuma kyautatawa ta hanyar yin kwalliya, irin kalamai waɗanda za su sanyaya zuciya da sauransu.
Akwai su da wannan 'yan zamani wasu sai a daina.
To amma da zarar kuma an yi aure, to shi kenan. To me yake jawo irin wannan, ko kuma daga bayar idan an samu irin wannan?
Malam Abubakar, in ne su kuwa na zamani kan wani 'ya'yan na karkace komai matasa a auren ne yanzu, amma nake mamaki bayan kwalliyar ma kansa malam, wallahi akwai wani abu wanda su ba su fahimta ba, ina da jaddada maka wannan.
To. Mm. Na'am.
Wata da wani ma ƙungiya aka buɗe wata yan makal hannu ko wata aikin ba wannan, to wannan ai makal hannun da suke ɗauka sai kansa ƙara makal soyayya suke yi. Wallahi ina gaya musu ya ƙara. To yanzu abin da kai shi su gane ba, ya yaran matasan ga 'yan matan, saboda sun ɗauka kasu wannan, sai yaran take tsoro kowa ta ba sa abinci a gidansa ba, sai ga ɗan iyayen su su yi da yaran su ta kwashe musu.
Okay.
Kaga ina kenan aka yi saboda Allah ko a bar yarinya da yaro, to sun yi makale, sai na tsoro su yaran kan ba su ko abinci ba ne a gida.
Mm.
Kwatanci ana ta juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba take nuna dan alkhairi, ina kiran ku yana ku yi shi.
Na'am. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana alkhairi akan wannan. Wallahi sai mutum wai shekara na zuwa sai ba wani abu, wannan kuskure ne gaskiya. In ma wata ƙungiya ku huɗu kai ku canja don ku gyara, kuma ga su dan karen kwaɗayin waya musu gara. To ina za musu gara? Wace gara za ka cinye ta kan gadonka da katifa? A wace gara da maka? Ai ihsan ne, al ihsan al ihsan wato kyauta ta daga cikin kyautawa.
Mm.
Eh, ba kyauta abu da ke masa wata illa ihsan, sai dai kyautatawa. So da haka bare kuma a ce kuma ya zo ba kwalliya ba komai, ai ya kashe kansa. Da haka ka kyautata, kyautata kalamanka mai daɗi, jikinka mai ƙanshi, hannunka mai ɗan ungo, shikenan aure ya kyau.
Mm.
Ai gaskiya ne wannan ungo da muke ɗauka ce ko wannan abu ka kake ta ce a makaranta kiyaye rubutu ba mace ne ka ƙyale a biyu ba, a'a kwatanci ne. Ai dan hanya makasa kai za ta ji daɗi. Amma wata wala ce gaba ɗaya tun daga neman aure an ce ga kuɗin zance shikenan, kuma ya samu na uta ga shikenan, kuma ya ƙuri jiya ke ɗali a ku dinga tsara kanku, ku sanya soyayyar matanku a zuciyarku, su ma ku sanya zuciya ce aka halitta zuciya da haka an halitta zuciya, duk da ba hadisi ba ce jubatul qulub ala hubbi man ahsana ilayha wa bughd man asa ilayha.
Mm. Mm.
Wannan magana ta masu hikima da suka yi ta, amma ta yi daidai.
Mm.
Annabi alaihi salatu wasallam mai kyauta ne, haka kuma kin nuna mai kyautar kuma mai son ayi alkhairi ne, kuma ba taɓa samun mai kyauta mai alkhairi ya zama kowa baya ba.
Na'am. Mm.
So da haka yana da kyau idan matasan ka zo bayan tsaftace da aka ce ku yi kawa, ku tsaftace, kana yin wannan dan gyare-gyare dan bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam mana kar ai sati bayan ki farce ba, bai kuma a ce a kwana 40 ba a yi gyaran jiki ba.
Na'am. Na'am.
Kun ga akwai matsala a cikin gaskiyar magana. Don haka a ƙarƙashin aski akwai wani abu da yake fita maiƙo wanda yake shi haddasa wari a jiki.
Na'am.
Idan aka kau da gashin aka ce shi fita ike, sai ya zama cewa ya wuce, sai jiki dinga ba da kyakkyawan kamshi, amma in toshe zai dinga ba da wannan warin da tashi daga ciki. Kun ga ba wanda za a ce mutum ya zo miki zance saboda girman Allah, ka zo ana so a ji kita ta sha kanshi, ta sha foda, ta gyara, ta yi tsaf. Na haɗa wani brush da ake dafa ta zance ka ta tashi ta magana ko yau abin ta ce yan miya ta ji ta yi kan ka zo saboda Allah da ka ɗaga ya kai ta ji sum sai ta haka, ka kuma sum ta kuma haka, ta daga ya duka fuska ta ya duka zuciyarta daga sai ka wanke soyayya ka tas baka sani ba.
Mm. Mm.
Da haka a nan gyaran da ake wani abu ne wanda yake ciya mai kyau akai.
Mm.
Wato akwai wani mutum da ya shiga wajen sayyidina wato amirul mumini da shine Umar bin Khattab.
Mm. Na'am.
Wata rana wani mutum ya zo gurinsa, da ya shigo gurinsa sai ai gan shi ash'asa irin mai gizan nan, akbara ya futu futu izo gurinsa, wa ma'ahu imra'atu, a tare da shi ya shigo shi da matarsa.
Mm.
Suna shigowa gurin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa da sai ya koyi gansu. Da ya gansu da wannan matar da matar ta sa, ita kuma matar ta cewa tana gansu ta ce ta tana cewa ita matar nan sai tana fata la ana wala hadha, ni ba tare ba shi wani ba ba hanya ɗaya, tana zo ta kuɓutar da kanta daga wannan.
Mm. Mm. Na'am.
Sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda gare sai ya fahimci wannan magana. Da ya fahimta to sai kenan da nan sai wannan sai yayi umarni ifa gane kin da matar take mijin nan ta gan shi dukun dukun ya buzu buzu, ta kuma ta shigo ita kuma ta tas ya ta arza to wannan mata ka ce ta ce a ni ba tare muke da shi ba.
Na'am. Mm.
Da Sayyidina Umar ya fuskanci haka sai ya sa aka umarci wannan mutumi Da ije aka sa shi ya gyara, ya sauke gashin, ya komai, iya shigowa matan nan tana gashi ya ta dinga murmushi, ta dinga ta ai ta nuna ai kamar mijina ne tare miki. To a lokacin sai na Umar akai wannan.
Na'am.
Kun ga da yawa nunawa ake har abada. Shi kansa namiji in ya auri ba sai ga ta saki kanta haihuwa ɗaya ta ban maman nan, yaro na tsalle da tsinko shi na ja shi da ƙasa, shi kamar ba ake tuwa ya ganta haka nan, ko shi gida da shi da abokan ta kan nan a firkice ga ta nan. Wallahi in ba a yi sa'a ba, in ya mata wata tsawa sai ka ce da aikin gidan ce ka ce ba ta saba ce. Ko gaba ko a hanya iga ta wulaƙanta kanta, zai ga ta to a ga miji ko nuna ko bai ga matarsa ba. Amma in kina gyara ke ba kan naki yadda muku a baya dai, za ta ga cewa shi sha'awa yake a ce wannan matarsa ce. Gaskiyar magana da haka su ma Ina alfahari da matarsa gaskiya.
Yana alfahari. Yana alfahari.
A ce mace ga iya gyaran gida, ga gyara yara, ga ta kwalliya, ta ɗaura hijabin ta, ba gano ake burum burum da an ganta, amma ko hannu ta miƙa sa a yanke ki farcenta. Sannan kuma ga tarbiyya, ga hankali, ga tsuwa, ga iya girki.
Mm.
Ai so gayyatowa yake a zo gidansa, ya sa zo gidansa ba za a karo da fo ba, ko kayan yara, ko kayan wanki, ko ana ɗau kwano tana ci a gefen zan ta bari yanzu zan kawo, tana goge wai kwano da zanin da ke jikinta, kuma a ɗoro abinci a kawo.
Lallai fa. Mm.
Kun ga da wannan ya ga cewa san kaza ba ce, amma komai an tsaya shi a tsare ne gashi nan. In ma za a goge abu tushin za a yago a goge a goge komai a tsare. Kuma kai dai zaka siyo ina ba ta ga siya da kuɗin ta ba. Ai gaskiya ne, dan sai ana ɗora mazajen akan tabarkin auren ainihi da na gaskiya.
Mm.
Ba wani shiyarin a wajen ciyarwa a gida, babu wannan. Ta ga dama ta yi ruwan kanta ne, amma tun daga abin da za a ci a gidan kai za ka yi dama, ai sai kana da iko ka ce ka ajiye matar.
Mm.
Amma samu nan bayi sai ga yanda ya ƙyale shi da ƙwarin ya karo ta zo ya ƙara kashe ta gida, ya kuma ɗora, ya kuma ƙara ninka, ya kuma ƙara idan ne su gaba ɗaya kuma ba kaka ba shi miji. Akwai kuskure gaskiya a wannan.
To malama, muna godiya saboda lokaci a nan za mu wato gimtse bakin shirin. Ban san tsarabar da kike da ita a wannan rana ba.
To tsarabar mu dai ba ma manta har kullum akwai matsalar ƙare-ƙaren maza da suke yi, wato dangane da rashin, suna mamakin ko da zaman tattauna da sun rasa me yake kawo musu matsalar samun ƙarancin jikinsu.
Mm.
A yi haƙuri magana da nauyi, ƙarancin samun ƙarfin al'aura da menene, suna ganin kuma ko kamar yara ne ba su ba shekara ko 50, ba su ba ɗan shekara 40 da yan kai da sauransu. To wannan abu da nake son gaya magidanta da yawa, ina da gaya muku, idan aka na yawan cewa mutane dinga neman maganin wanke mara, wanda dukkanin su wani mun tanadar muku su. Abin da zai ba ƙarfin jikinka yana da kyau gaba ɗaya, suna nan kashi kashi mun tanadar muku da su.
Mm.
Sannan ɓangaren matan su kansu, ana son mace ita kowace zama cewa mai iya ba da gudunmawa ce a gidan aurenta, domin auren da aka zauna ba wai waƙa kaɗai ake dinga yi masa ba, a'a, iya buƙatar mace mai juriya, mai zama ta ɗauki ɗawainiya. Idan da sanyi jikinki baya baki ba da wannan gudunmawa, inda ba su ba zai baku wani gudunmawa ta aure ba. Shi mun tanaji wa'annan duk abin da mutum ya zo gwargwadon ikonsa, mun tanaje su kashi kashi suna nan. Insha Allah da hali a gaba za mu nuna wasu daga cikin kamar da muka saba, su kuma mun nuna muku a baya kun gaggar su da sauransu.
Mm.
Muna dai magana akan dai abin da ya kamata kullum, kar ku zauna haka nan, ku zama kuna da so ku da raka rayuwarku, ku tsufa da ƙwarin ku komai, ku tafi da abin da Allah ya ba ku na lafiyar ku a jikinku.
To.
Ina ganin wannan ya isa ya tsaraba ko?
To shikenan malama, muna godiya sosai da fatan Allah ya saka da alkhairi. A wannan lokaci sai ki sallama ga masu kallon mu zuwa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
To ya'yan uwana masu kallon wannan gidan TV mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To wa alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kada ku manta ana wato saka wannan shiri a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare a shafinmu na YouTube mai suna Mujallar Matashiya. A madadin Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato Malama ta Sallah, sai waɗanda suka sada da ku Masuda Abdullahi da Yahaya Bala Fage. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon idan Allah ya yarda.